لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 15 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan biyar shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kasati na 599 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Sahih Muslim na al-Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya asasa kadai dan manufofin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi. Allah ya sa mu kuma mu gama lafiya, shige mana gaba. Idan ba manta ba, muna babu kaifiyati salatul kusufi, wato babun da yake bayanin kaifiya na sallar kisfewar rana ko kuma kisfewa na wata. Mun karanta hadisi na Aisha, Allah ƙara mata yadda, da ta ba mu labarin sallah da manzon Allah ya yi lokacin da aka samu kusufi na rana a zamaninsa, da kuma irin yadda manzon Allah ya sallaci wannan sallah ɗin. Mun gama karatun hadisin da fassararsa da sharhi gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe mana. Muna cikin karatun fa'idojin da ke ɗauke da hadisin ke ɗauke da su, na wanda Malam Muhammad ibn Ali Adam al-Ethiopi ya kawo cikin wani littafi nasa Al-Baharul Muhit As-Sajjaj. Idan ba ku manta ba, mun kwane akan mas'alar da Malam ya kawo, domin a cikin hadisin Annabi ya ce law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Annabi ya ce da kun san abin da nake sanar da shi, da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kun ringa rusa kuka da yawa. To muka karanto wata fa'ida ta takwas da Malam ya kawo wajen na tsoratar da mutane ga yawaita dariya. Mutum ya ta ƙirƙata dariya har ma ya zama balantana kuma dariyar da sa dariya ta zama sana'a. Wai sai ka samu mutum wai shi comedian ne. Me ma'anar comedian? Mai ba da dariya ko? To yanzu wai sana'a ce ma comedy, ko ba haka ba? To da dai a wajen Turawa da arna muke gani suna yi. Muna yara a talabijin ake nuna dai a gan suna ana ta dariya, wai wani ta ba da dariya kawai. Su kuma su biya kuɗi su zauna suna kallon ba da dariya. Wani aiki sai arne malam. Ina fatan fahimta. Malam nuna mana wannan, to yana ga cikin kurakurai ƙwarai da gaske. A samu musulmin zauna malam. Yawwa, ina fatan fahimta. An zo ladabin zama karatu ba a kwanciya kuma ba a kashin gida. Hadisan manzon Allah ne ake karanta, sai dai mutum na da lalura kuma. Kun fahimci wannan abun ko? In mutum lalura to shikenan. Ai kuma baka ji daɗi ana karanta hadisan manzon Allah kana kwance ba. Yawwa. So mun yi dogon bayani, mai son cikakkun bayani da yawa dai sai kuma wancan littafi ƙasar da ya gabata na 800 598 insha Allahu ta'ala.
Muna fa'ida ta tara yau, inda malam cewa minha tarjihu takhwifi fil khutbati ala tawassu'i fit tarkhis. Wannan hadisi ya kantar da mu rinja da ɓangaren tsoratarwa a wajen huɗuba fiye da yalwatawa wajen kawo sauƙi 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 sauƙaƙe da ake cikin wato mas'ala ta addini ko ta rayuwa. Lima fi dhikri rukhasi min mula'amatin nufusi, saboda wajen ambatan sauƙi sauƙi yana ɗauke da abin da yake dacewar zukata, lima jubilat alaihi min shahawat, na abin da aka gina ta akan shi na biyo son zuciya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Kun gane abin da malam ke faɗa? Ko bari mu ƙara sai cewa ɗabibul hadiq, likita da yake haziƙin likita ya ƙware, yuqabilu illa bima yudaduha, yana fuskantar cuta ne da abin da yake kishiyarta, la bima yuziduha, ba abin da kuma zai ƙara mata ba. Kun gane? Ba abin da ya ƙara cutar zai ƙara ba, zai kalli kishiyance ta ne. Idan zafi ya yawa, to ba zai ɗauko kuma zafi ya ƙara ba, sai dai ya ɗauko abin da ke sanyi ne zai kishiyanci wannan abin. In sanyi ne yawa, yanzu mutum na mura, ina fata mun fahimci wannan abin, ba ga annabi ya kantar da shi ma ya ɗebi ruwan sanyi wanka da shi ba, saboda ita zafi ce. Ina fata mun fahimci wannan abin. To shi ne ke cewa ana kishanta cutuka ne da kishiyansu. To a lokacin da ake huɗuba, galiban suke zaune suna da maidi da zuwa ga mene? Samun wato shantakewa da biyewa soye-soyen zukata. Shi ne malai ce to a wannan hadisin makaranta za mu ga annabi ya fi kausasa da tsawaita magana game da mene? Tsoratarwa ɗin. Da haka lokacin da ake huɗuba, to liman yana da liman ko kuma malam, liman mai sallar juma'a kenan, ko kuma dole zai addressing ɗin mutane, dan ana duk addressing ana ce da shi huɗuba. Ana kallon menene zai sa mutane tsoro su tsorata. Ina fatan fahimta. Ba wai abin da ya ringa nausantar da su kuma to ai ba in an ya kamata wani ma yayi kaza, amma da aka je kaza an samu sauƙi, da ƙarshe ya tuba kaza da kaza. Kamar da muke gani yanzu wannan zahira tana bayyana a yanzu. Sai ka samu mutum yana taɓargaza sai ce to ai shi alhamdulillah shi dai musulmi ne. Kun fahimta? Alhamdulillah shi musulmi ne, musulmi ko baya lalacewa, bai taɓewa, musulmi din da aka yi shiga aljanna zai shiga. To idan ka zo kana ta kanta mutane wani abu, to ai musulmi in yi alwala tana kankare min zunubinsa, idan yi kaza, akwai babin da ake karantar da wannan mas'ala ɗin. Amma sanda kake karantar da mutane na ka zabarar da su su abin da ya kamata, ka kwaɓe su daga yin abin da bai kamata ba, to tsoratarwar ake gabatarwa. Kuma a fahimta, tsoratarwar da ba za ta sa mutane su ɗaube ƙauna daga rahama Allah ba. Allah sa ku fahimci wannan abun. Dan kar ka zo kai ta tsoratarwa har sai mutane su rasa to me za su kenan gaba ɗaya. Wani ma ce to ai shi tun da ya kaza ya shiga uku ya lalace ma shi kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Amma in an zo tsoratarwa kamar da manzo Allah ke cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la haytum qalilan wa la bakaytum kathiran wa ma talazzattum bin nisa wa la kharajtum ila sauda taj'aruna wa la kaza wa kaza kaza, yana tsoratar da su. To sai kaga mutum idan da yana iskanci guda 100, sai ga Allah ya taimake shi ya mai da shi guda 80 ko 50 ko ma ya daina gaba ɗaya. Amma lokacin da kake karanta mashi falalar ayyuka alkhairai da kaza da kaza, su kake ta yi, ina fata su kake ta karantawa, kuma a wajen ka shi kake so ka ta karanta mutane, to kaman kana cewa ku je ku shantake ne, babu matsala. To amma fa akwai matsalar, domin duk wanda ba annabi ne cewa na ɗan aljanna ba ne kai tsaye, duk yawan aikinka na alkhairi ma ka bari sai ka je tukuna, wallahi bari sai ka je. Kun mutu wani abu? Duk abin da fa muke yanzu fata muke fa Allah ya amsa, amma keke da keke ka ce in kai yanzu ka an anshi naka kai ka ƙetare, baka da wani tabbacin. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma idan ka zuwa mutane wannan faloli, shi ke sai mutane sun san ka ta kyau, ai shi kenan tunda sun yi kaza. Shine fiqhun Sayyidina Umar, hadisi Muslim na karanta a baya.
Cewa duk wanda ya mutu bai shirka da Allah ba ya shiga aljanna. Annabi ba takalmi ba Abu Hurairah, je ka karantar. Sai na Umar ya gan shi a hanya ya ce, na zaka? Annabi ya ce, annabi ya ce in mutane shela, wanda ya mutu yana da imani da Allah kaza shiga aljanna. Umar ya masa bulo naushin shi, sai da ya zauna da tukuna, ce tashi mu je. Aka je, shi na tsammanin anya ya haddace karatun nan kuwa. Annabi kai ka ce wannan? Ya ce ani na aike shi da wannan karatun. Ya ce to Rasulullah, amma aka ga mutane wannan karatun kuwa ya takilu, za su kasalance, ba za su yi abin da ya kamata ba. To a lokacin annabi sai ya dakatar da wannan umarni na wannan lokaci din. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace, Allah sa abin da ke so in isar da saƙon ya an fahimta. Hatta wajen wa'azozi da kai, ka tashi minti 5 za ka yi wa'azi a masallaci, yana da kyau ka ringa kallon menene matsalar da mutane suke ciki, me za ka magance. Kamar huɗubobi da yawa malamai suke ne. Wani malamin zai huɗuba masallacin juma'a, da za ga masallaci kawai mutane suna zuwa ne su zauna su ji huɗuba kawai, tun da dai haka ake, kawai su zo su taso kawai. Ba wani tasiri da motsi da mutane suke ji a zukatansu. Me yasa? Saboda galiban wanda zai huɗuba ɗin bai ma tsaya ya kalli menene matsalar da mutane ke ciki, don ba ruwan shi da mutane, bai ma san halin da mutane suke ciki ba, bai san hadisul yau ba, bai san situation mutane suke ciki. Don haka bai da wani plan, kawai zai ga shi menene masa a satin, wani karatu ne mai daɗi, kawai sai shi da huɗuba akai. Ko da in yi huɗuba za ta lalata tunanin mutane ɗin. Aikin fa ba na wasa ba ne. Ina fatan za a fahimci abin nan. In za a yi huɗuba malam, ni kamar zan huɗuba sai in sati nawa ina tunanin me zan akan ta tukuna, akan me za ka faɗa, me halin da mutane suke ciki, to ya za ka isar da bayanan, ka iya gamsar da su su fahimci abin da suke, in na kwaɗayi ne na su yunƙura su, in na bari ne su bari, wace kalma za ka zaɓa, wannan point ne zai a farko ne zuwa ƙarshe. Shiri ake wa abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Domin maƙasudi shine wannan saƙon naka ya daki mutanen nan su tasirantu da wannan karatu ɗin, yi masa amfani. Ba maƙasudi shine ka zo ka zuba larabci ba. Ka san wasu kuma da suke sun yi larabci da yawa, burinsu shine kawai su ringa a samu gansaja, ana samun mutabaka, ana samun duk mun yi wannan karatun. Alhamdulillah la fakhara. Ina fatan fahimta. Wani abin da yake so kawai shine ya wannan ya zuba larabci, ce akwai kalmomi masu tsada. To na ruwan mutane da ka zo ka burge su da larabci, ka zuba masu manyan manyan kalmomi, ka haɗa complex sentences, ka haɗa, kai da ka burge kanka kawai, don su ba majin larabcin suke ba. In ma banda Allah ya kawo revolution yanzu ana fassarawa, Allah ya saka wasu malam Jafar da alkhairi. Ina fatan fahimta. Tun ana suka su abun har kowa ma ina ji har ɗariƙa ma wataƙila suna fassara yanzu ko. Ina fatan fahimci abun. Eh mana, Allah samu dace. So wannan jawo hankali ga masu karantarwa da masu wa'azozi shine wato usulubin da ake wa'azi, akwai galiban wanda ake so su yi aiki ana tsoratarwa ne tukuna. To akwai lokacin kuma da shi na kwaɗaitarwa ne, sai a mai da hankali a kwaɗaitar da mutane, a kwaɗaitar da mutane wani abun, a kawo musu falalar wa'annan abubuwa ɗin, sai ga sun zabura sun cike da abun nan ɗin. Allah ta jama'a kun fahimci wannan abun. Wallahu almusta'an. Malai ce wa qala fil ilami, malai faɗa shi ilamul al-ilam fawaid umdatul ahkam kenan ko, yake cewa qawluhu law ta'lamuna ila fi dalilun ala illati muqtada al-khawfi wa tarjih al-khawf fi al-maw'iza ala al-isha'ati bir rukhas. Ibn Mulaqqin yake cewa wannan annabi da ce da a ce kun sani ɗin nan dalili akan illar da ya sa ake tsoratar da mutanen da kuma rinja da tsoratar a cikin wa'azi akan yaɗa sauƙi sauƙi, in kaza babu komai, in kaza babu komai, duka za yi ce duk fatoyi da duk sun yi daidai. Wannan fato Allah dai kyauta kawai. Lima fi dhalika min tasabbubi ila tasamuhi nufusi lima jubilat alaihi min al-ikhlad ila shahawat. Yace saboda wajen faɗin sauƙi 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 ɗin nan, to akwai wato sauƙi ga zukata na su tabbata su karkata zuwa ga sha'awoyinsu. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawan ta faɗin sauƙi sauƙi kaza, to sai sa zukatan su karkata zuwa wancan. Malam ce zalika mardu hal khatir, wannan kuma shine cutar ta mai haɗari. Wa tabibul hadiq yuqabil illa bi ziddiha La bima yaziduha, fa inna al-ilal muzmina fa inna al-ilal al-muzmina in lam yubadir ilayha bi qat'i madati ad-da'i bid-dawa'i an-nafi' al-qadi laha wa illa isakamat al-illa intaha. Wa qad yaqa'u al-buka'u ala amrin nafsi fa yuhmi annahu min khashyati Allah ta'ala fa to wannan dai duk makaranta a baya insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Fa'ida ta 10 ya ce annahu yu'khadhu min qawlihi ya ummata Muhammad. Za a iya fa'idantu a cikin hadisin annabi yana cewa ya ummata Muhammadin, yana ta kira da ya ummata Muhammadin. Sai ce to a nan za mu ƙaru da cewa annal wa'iza, mutumin da yake mai wa'azi, yambagi lahu hala wa'azihi, ya dace da shi lokacin da yake wa'azi din Allah ya ake bi kalam fi tafhimu nafsihi, kada ya zo da maganganun suke kumbura shi. Ina fatan fahimta, yana ce shi wata tsiya ce, bal yubaligu fi tawadu, ya kai matuƙa wajen tawalu, li'annahu aqrabu ila intifa'i man yasma'uhu, domin zai fi fa'ida ga waɗanda suke jin shi su fa'idantu da wannan wa'azi din. Ina fatan fahimci wannan abu. Ma'ana sanda mai wa'azi ya zo ba yana kare kanshi ba ne ko kuma tallata kanshi. Ya kamata mai wa'azi ya san wannan abu. Balantana masu ɗaukan wa'azin hanyar samun kuɗi ko kuma hanyar wasu abubuwa na buƙatar rayuwa. Ina fatan fahimta. Wani ma zai zo wa'azi tun farko zai ce zan ci ubansu yau. In ya zo gama ya kuga na ci ubansu. Ina fatan fahimci wannan abu. Akwai masu irin wannan abun malam. Akwai wanda aka bar labari in ya inganta, wai har akwai inda zai zauna da ɗaliban cewa to yau daidai waje kaza zan yi kuka. Abin ya zama wasan kwaikwayo kenan. A daidai waje zai kuka, wani aka gama aka wa'azi ne kukan kuma aka yi wa'azi an caza mutane kuma zai ce ya ku gani, ce ai malam ba dama. A ai wannan zamani. Amma ba mamaki Imamu Bagawi da yake ce yana mamaki galaba ala ahli zamani hawan nufus, ta zuciya ma mai zukatan mutane. Mai wa'azi ya kuka na ƙarya, kukan yan wuta kenan, ya zama yan wuta kenan. Abin da asali kuka a nan shi ne saboda khashiyatillah. Annabi ya ce wanda ya kuka dan Allah wuta ba ta shafi idan nashi ba. Ina fatan fahimci wani abu. To mai wa'azi malam baya wa'azi dan kan karan kanshi, dan biyan buƙatar kansa ko dan cicciɗa kansa. Yana wa'azi ne saboda amfanin masu sauraron sa din. Ina fatan fahimta. Ko da ka ga a zamanin ku an juye ana wa'azi dan irin wani abun, kai haka din. Ba kuma dukkan masu wa'azi suka zama haka ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Akwai masu yi sosai tsakaninsu da Allah. To duk wanda ya zo wa'azi, to abin da ya kamata shine kada ya ringa kambama kanshi, yana kuranta kanshi, yana bajjaja kanshi. Ina fatan fahimta. A'a, ya sa tawalu. Annabi yana cewa ya ummata Muhammadin. Ina fatan fahimta. Wai Allah malam ya anshi wannan ya samo daga dan annabi ce ya ku jama'ata, ni ne annabi kaza da kaza, yana a'a, yana faɗin ya ummata Muhammadin, kaman yana magana da wata al'umma da wani mutum ne daban. Kun gane abun? Kaman da wani mutum yake magana, kaman ce ya mutanen makarantar kaza, alhalin ni ne da wajen. Allah sa kun fahimci wannan abu. Baba akwai wata mas'ala ta faru a baya. Mutane kuma suna da su'u zanni su ma kan karan kansu, mummunan zato. Zaka dage kai magana tsakaninka da Allah, to amma tun da fi qulubihim maradun sai a ce ai ba dan Allah ya ba dama kaza. To wannan kuma ba dalili ba ne. Na san lokacin da aka cewa malamin malam Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, cewa ya cika kuranta kanshi. Ina fatan fahimta, yana kuranta kanshi, yana kurin ilimi, yana kaza da kaza. Na san da yawa akwai da suke wannan complaint din. Na ji wasu, akwai wani mutum ɗaya yana nan a ran shi, malami ne, yana da ransa, yake ce mun san da yake jin malam Albani na karatu a nan Tudun Wada, sai ya ce shi kawai abin da yake kallon malam Albani mutum ne mai ruba kawai. Kun san ruba da Hausa ai ko? Eh? To Allah kiyaye dai. Hausa ta tafi kenan malam. To me zan ce da ruwa da Hausa? Ya zan fassara masu ruwa? Yau yana ta kuruta kanshi. Ina fatan fahimta. Mutum ne mai kuruta kanshi kawai da kaza da kaza, yana ta abin nan.
Kuma yana zama cikin ɗalibi ne ba cikin a makarantar shi ma fa. Duniya kala kala ce malam. Yace da Allah ya haɗa sa aikin hajji sai gane ashe ba ruba shi yake yi ba. Ina fatan fahimta. Ya ga in aka sai a hau nan da manya-manyan malaman duniya a hau wannan bene, ya ce zo mu je wane kamo shi. Ya ce sai dai riƙe jakar Malam Albani, ka riƙe Malam Albani jaka a Saudiya a wajen waɗannan malaman, to ya ka alfahari. Sai ga ashe ba ruba ba ce kawai. In an je kuma sai ga an zauna ne ana taggumo duniya masail na ilimi. A kai ƙarfe 3n dare ana yi, kana ta munshari. To mai irin wannan dama in zai bayani dole zai iya faɗin abin da ya fice hankalinka, ba level ɗin tunaninku da katin ku ɗaya ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. Akwai wani sai malamin shi ma haka ya taɓa cewa su sun ɗauka Malam Albani da yake faɗa kan yaɗa kasa-kasan shi da protection da kuma yake ɗauka da kanshi yana yaɗawa, dan me ba zai bari Allah yi da kanshi ba in dan Allah yi. Ke sai daga baya suka gano ashe ya tunanin shi ne ya wuce nasu a lokacin nan. Ce su kuma ga lokaci ya tafi, ba dama a dawo da duniya ba. Shi da shi Albani da yake ce mana wa'annan maganganun da nake karanta muku ɗin nan, ya ce ku adana su, ku tattala su, ku adana su, za a buƙace su, za zo za su yi amfani. Ya ce akwai radda za a ringa buƙatar karatun nan, ana sa su ana bita. Sai ce kai kyau, ku ji fa, kai kyau, sai dai wasu maganganun amfanin su ya wuce, wasu maganganun amfanin su ya wuce. To wannan ba kuri ba ne, har malamai masu littafi ga irin wannan abu banda irin wannan magana ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun. Kai idan ya zama akwai motivation a cikin maganar da zaka faɗa, wanda ina fahimtar su malaman da suke wannan abun, da suke masu rubuce-rubuce irin wannan, kai mutum ya ce littafi na kaza fa'iqatan alfiyat bin wadi wa kaza wa kaza, ba wai suna faɗa saboda ji kai ba ne, mu ƙoƙarin me za a ce da shi da Hausa, zabarwa da kwaɗaitarwa ne kawai. Yau na fatan kun fahimci wannan abun. Da haka kakka je ka mutane kuɗin goro, da yana ga cin abin da ke da wahala a zamanin nan. In ka ce mutane nan wajen sai su ɗauka sa a can wajen, ko su raba inda baka kai maganar ba. Allah ya sa mu dace. To abin da malami ke faɗa shine dai daga cikin siffa mafi kyau ga malami ko ɗalibi shine a sami da tawadu, ba da girman kai da jiji da kai ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah zai sa mu dace. Na 11 malai ce wa minha anna fihi rad ala man za'ama anna lil kawakib ta'thiran fil ardi lintifa'i dhalika an ash-shams wal qamar fa kayfa ma dunahuma. Wannan hadisi ya kantar da mu raddi akan cewa rana, taurari da kake kallon su ba su da wani tasiri a rayuwar nan gaba ɗaya. Ma'ana ba su da wani, wato ba su da wani aiki da suke wanda a ce wai su suke sarrafawa ko suke sa a ce ai tauraro kaza, wani tauraron shi kaza ne, tauraron shi ya motsa, arzikin shi ya motsa. To wannan kuma can yan bid'a suka san wannan, mu dai Ahlus sunna ba mu san wannan karatun ba. Ko a cikin Ahlus sunna akwai wanda yake tasirantuwa da wani ilimi na kawakib? Eh, Allah kyauta an samu wa. Yace ba su da amfani, ba su da wani tasiri, ballantana a ce akwai almushtari, akwai wane ne, akwai zuhal, akwai gasu tutune taurarin, a ce kaza annabi suna da wani tasiri. Yace ƙarya ne, ba su da shi. Domin annabi ya kora tasirin rana da wata, wanda kuma sun fi nan girma. Da haka min babu aula, wanda malai suke kiyasa aula kenan, su ma ba su da tasiri kenan. Ilmin nujumi kenan, tasirantuwa da su, ilmu tasir. Kun san ilmin nujumi kala biyu ne, akwai ilmu taysir, akwai ilmu ta'sir. Taysir, taysir, ta'un ya'un sin ya'un asi, taysir. Ta'sir, ta'un alu baki kenan ko da alhamza shine wannan. To tasir shine ilimin da kake ganin suke da tasiri da kansu, ta'sir kenan. Wannan shine shari'a ta soke. Amma ilmu taysir na gudanar tafiyar su da gane cewa yanzu awa kaza saura kaza, wannan babu laifi. Malamai sun ce za a iya koyan sa saboda sanin gudana da kuma gane gabas da yamma da lokacin damuna da sauran, wannan babu laifi insha Allah ta'ala. Amma ka ce sa'ar mutum ko kuma zai aure sai an duba tauraron shi da tauraron matarsa, duk ƙarya. To guda nawa aka duba ma kuma bai yi ba? A ce an je an duba da duk auren da ake a jahiliya fa, ina ce jahiliya na fa a zamanin Hausa sosai kafin zuwa da'awar Izala, sai an je an duba. Ya ce ai wannan auren akwai tauraron shi da nata sun yi daidai ko ba su kaza kaza, kuma ai gaba da arkice kuma auren ma ya mutu, ko kuma a samu ƴaƴan da ba shi ake so, ko a samu akasin haka. Kaga babu tabbaci akan kenan. Allah dai ya sa mu dace. To malam sai yake cewa wa minha, na 12 daga shi, anna fi isharati la taqbil ra'ayi man ya'budu shamsa aw al-qamara. Akwai ishara ga muzantawa ga masu ganin ko kuma masu bauta wa rana da masu bauta wata. Wannan zahiri ne abun su. Jama'an fahimci wannan abun ko? Wa minha, daga ciki, isi babu sadaqati inda ru'yatul kusufi, wa kadhalika yustahabbu inda kulli makhawif listidfa'il bala'i wal mahadir. Wannan ya ce akwai fa'ida, wato na yin an so yin sadaka lokacin ganin kusufi, lokacin da rana ko wata suka yi kusufi, to ana so mutane su ringa ɗaukan kuɗin su ko wani abu na suna ba da sadaka. Kun ga nan dole a shirye Annabi Muhammad kaɗai ake da wannan abu, sallallahu alaihi wasallama. Amma a shirye Bature bai da wannan tunanin, kamar da makaranta a baya. Shi abin da ya ce maka dama lissafin shi ya ba da rana za ta yi kusufi lokaci kaza, minti kaza ta shi kenan tunanin shi. Ina fatan fahimta. Amma shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta mana abin cewa eh, Allah ya tsara duniya ta gudana a wannan tsarin, amma Annabi ya karantar da mu ƙari cewa to wannan abin da muke gani na gudana bisa mu ma ga ɗabi'a ne, a tsoratarwa ce Allah yake mana. Ina fatan fahimta. Don haka a ringa yin sadaka. Ina fatan kuma. Amma a shi ne Bature fa babu wani provision akan wannan tsarin. Kawai dai in ranar ta yi kusufi shikenan ta yi kusufi, sai mu jira sauran minti nawa ta ɗauke. In wata ne kusufi sai a jira minti nawa, bai da wani tsari. Amma a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai tsarin sadaka, akwai tsarin addu'a, akwai tsarin tuba kuma. Shi ne sai malam ce to kuma a ƙarshen haka za ku fahimci cewa ana son yin sadaka lokacin, sai ce wa kadhalika yusabu inda kulli makhawif. Duk sanda aka shiga cikin wani tsoro ana buƙatar an ga yin sadaka. Kun fahimta? Ana kuna tsoron yan kidnapping za su zo, wane ne, ku ɗauki kuɗi ku ringa sadaka, ku yi abubuwa haka na alkhairi. Sai ya ce listifa'il bala, domin tunkuɗe bala'i, wal muhadir, da abubuwan tsoro. Sadaka tana maganin bala'i, kamar da Bahaushe ke faɗa. Sadaka tana maganin bala'i, sannan kuma tana kawo alkhairi. Wannan kuma maganar sadaka tana wannan abun guda biyu, wato kaman abu ne da Allah ya ci ɗan adam akan shi gaba ɗaya. Ba wasu ahlul adiyan, addinin nan Buda ne, addinin Kiristanci ne, Yahudanci ne, ta masu bautar saniya sun yarda su ringa ɗaukar dukiya suna ba da sadaka, sun san cewa tana tasiri wajen tunkuɗe bala'i ko kuma jawo alkhairi. Inda suka kusa shi da bautar wa'ancan abubuwa ɗin, amma wannan tunanin shari'a ta tabbatar da wannan cewa lalle sadaka tana tunkuɗe bala'i. Musamman akwai da suka zo cewa as-sadaqatu, ita sadaka tana tunkuɗe fushin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka yana da kyau mutane su ringa sadaka. Wallahi rashin sadaka kuma, sadakan nan malam ta sa abun mamaki shine Annabi ce ba wani abu da zaka ba da na sadaka ya fi dukiyarka. Sadaka baka taɓa ba da ita ba ta zama raguwa a arzikinka. Ni ba zan ce wani je gwada Allah ba, amma masu yi sun ba da labari da yawa, in suka ɗauka suka ba da sai Allah mai da wannan abun. Ina fatan fahimta. Akwai wanda na sani idan lokaci ya ga bai da kuɗi sai dunkule sauran kuɗin sai ya raba sadaka, sai ya koma jira, sai kuma ga to shi yana da believing kawai za a samu wata hanya kawai da wasu za su zo. Kuma in za su zo ba sa zuwa daidai, sai dai su zo ninki 10 ko zuwa sama. Annabi ne faɗa cikin hadisi ingantacce, ma naqasa sadaqatun min malin shay'an, ba wata sadaka da ke tai wace dukiya, dukkan ta na kira ne fi saqin nafi, ba wata dukiya da ke rage, ba wata sadaka da ke rage wata dukiya da wani abu. In dai ka ba da babu zai gwa dukiya ka wala sai dai gaba. To sannan kuma gashi Allah da maka da arzikinka, sannan ya biya maka bukatunka. Kana da buƙata kai dan uwa, kana son kaza, amma ba ka ɗauka ka ba Allah ba. Yanzu mu da muke yawo za ka je ka tadda in mutum zai ba saka musulmi ne, in ɗauki naira biyar biyar sai in canji biyar biyar ko naira ashirin ashirin. Amma wallahi abin takaici ne, ba abun misali ba ne, amma abin takaici ne in ka ga arna suna sadaka sai ga mutum ya ɗauki dubu dubu yana badawa. A lokacin da mu alhazanmu manya manya su ba da sadaka sai ga nawa ake bayarwa. Allah ji kan Malam Jafar, ya ce idan yayi haka Sai ga 'yan dubu dubu ne, sai ce ka ba da ku ake ba, ku koma. Ina fata an fahimta. In ya haka ga 'yan 500 ne, sai ka ba da ku ake ba, kun yawa. In ya duba, in ya ɗauko wannan, sai ga 'yan naira 50 50 da 'yan 20 20 da 'yan 10 10, sai ga 'yan 10 10 ɗin da 'yan 20, sai ya miƙa saura 'yan 50 50 ya ba su a ciki. Saboda an gaya an ce wani Allah baya kaɗan. Ga hadisin Ibn Adam ko watul alaihim naba abnai adama id qarraba qurbani fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Me faru aka anshi na ɗayan aka kyansa? Ɗan ya kawo mara kyau ya bayar, ɗan ya kawo bajimin san shi buƙaƙƙe ya ɗauko ya kawo wanda ya fi so gaba ɗaya, sai Allah ya shi wancan dan wannan ya fi yi da gaske. Ina fatan fahimta. To sadaka ba ta rage dukiya, sannan kuma tana jawo alkhairi, kuma ka yi gwargwadon abin da Allah sai Allah ya san abin da Allah ya baka. Kana buƙata ba sai ka je wajen boka ba. Babu laifi ka sai rago ka yanka, ka je ka ba da fi sabila, ko a soya ko a gasa ko ɗanye, ka raba shi sadaka fi sabilillahi. Ka roƙi Allah, Allah ya biya ma buƙata da wannan. Da sauri ana Allah bai buƙata akan wani abu. Wannan kuma ya sha bamban da na bokaye. Ya sha bamban da mene? Na bokaye, domin su aljanu ake ba. Cewa ka ce maka za a yanka, in ka cewa za a yanka, sai a ce za a yanka wa rafanai. Kana yi ka zama mushriki. A wannan kai ne za ka yanka, ko kuma ka ba wani musulmi zai yanka da sunan Allah, ba wani malami ka ba ba wanda zai maka abin nan. A yanka da nufin Allah, an zubar da jini don neman kusanci zuwa gare ka, Allah ka biya buƙata. Ai sadaka da nama, wallahi Allah na biyan buƙata. Ba wanda ya ce wannan ba daidai ba ne. Mota ce ta zama ta ki zama lafiya, in ta je Lagos sai an mata gyara so uku kafin ta ƙaraso. Samu raguna ka yanka mata da sunan Allah, Allah ya biya, ba akan ta ba fa. Yawwa, ka yanka da sunan Allah, Allah kare, Allah ya daidaita maka ni. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. Wannan babu yana da faɗi ƙwarai da gaske, babu sadaka, amma dai mu saba kanmu, yana kawo alkhairi kuma yana tunkuɗe sharri. Kun fahimta ko? Sai ce na gaba, malaci istibabu du'a wa tawajjuh ila Allah ta'ala wal luju'u ilayhi inda al makhawif wa shada'ida. An so mutum ya fuskanci addu'a, ya fuskanci Allah maɗaukakin sarki da mai da lamari zuwa ga Allah lokacin da ake cin tsoro da lokacin tsanani. Wa qad amara Allah ta'ala bid du'a fi kitabi fi ghairi ma mawdi'in. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da umarni a roƙe shi a wurare daban-daban a cikin Qur'ani, kama amara bis salati wa ghairiha min ibadat, kamar yadda ya ba da umarni da yawa na a yin sallah da sauran ibadoji, to kuma kai ce a roƙe shi. Allah sa kun gane abin da malam ke faɗa. Yadda Allah ya ce ai sallah fa kai ce a roƙe shi, kuma yadda ya ce ai zakka ka kuma ya ce a roƙe shi, yadda ya ce aikin hajji haka kuma Allah ba da umarni a ringa roƙon shi. Ina ma za mu iya dagewa mai wannan abin. Ina fatan fahimta. Sai ma nace faqala ta'ala, Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani. Allah ce idan bayina suka tambaye ka ina nake, za su roƙe ni, to ina kusa ne ko nesa? Allah ce gaya masu fa inni qaribun, ina kusa din da suke nan. Yawwa, ujibu da'awata da'i idza da'ani, kuma ina ansar addu'ar wanda ya roƙe ni. Amma falistajibu li wa li yu'minu bi, su nemi amsawa ta kuma su yi bayan da ni, amma ina amsawa. Allah ce su roƙe shi. Wa qala ta'ala, har Allah na cewa ud'uni astajib lakum, ya ku bayana ku roƙe ni kuma zan amsa muku, inji Allah Maɗaukakin sarki. Wa qala da Allah, Allah na cewa kuma ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan ba tare da ɗaga murya wajen roƙo ɗin ba, a sassauta murya lokacin roƙo ɗin. Wannan duk ayoyin da malam ya kawo su cewa suna umarni da mutane su rinka yin addu'a. To nan malam ya kawo dai bayan lokacin bala'i da sharri tun kuɗi a ringa addu'a da fuskantar Allah. To hatta wajen neman alkhairi ma ka roƙi Allah, Allah zai biya buƙata. Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da kiyama. Wala shakka anna du'a fi raja'i matlubun likaunihi sababan li daf'i al-bala'i wash-shada'i. Babu shakka ya ce yin addu'a fi raja, wato kaman dai ya kamata ne zama raha ne yake rubutawa ba raja'i ba, saboda abin da zo a gaba.
Yace la shakka anna du'a fi rakha'i matlubun, in an kanta da ɗigo a sama kenan, cewa babu shakka yin addu'a a lokacin da kake cikin yalwa, lafiyar talau, ba matsala, ya ce matlubun, abu ne da ake son shi. Li kaunihi sababan li daf'il bala'i wa shada'i, domin shi addu'a lokacin da kake cikin lumana, kana zaune lafiya, sanadiyya ne tun ƙudai bala'i da tsanani. Faqad thabata anhu sallallahu alaihi wa sallama, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi cewa ta'arraf ila Allah fi raha, kai ƙoƙarin shiga zuwa ga Allah a lokacin da kake da yalwa, kake da walwala, ka nemi shiga wajen Allah. Ta yaya? Ka ringa yawan ambatan Allah, ka yi ta alkhairai, har ya zama a wajen Allah Maɗaukakin sarki akwai masu ambatanka. Kun san alkhairai da muke aiki da muke na ibada ana ɗauka zuwa sama, har mala'iku idan kai wata suna za ka samu akwai da suna da labarin ka, an san ka, amma ba a ji mure ka ce yau kwana biyu a ji mure wani akan kaza ba. Ku je ku ɗauki littafin Jami'ul Bayan Ulumul Hikam na Ibn al-Hanbali, biya ta tattauna matsalar. Ina fatan fahimci wannan abu. Shine ta'arraf ila Allah fi raha, ka bi sanuwa ga Allah maɗaukakin lokacin da ke yalwa, ya arifka fi shidda, lokacin ka tsani kuma sai Allah tuna da kai. Ma'ana a lokacin da ka kira kana ta ibada, kana ibada, kana addu'o'i, kana kaza, lokacin da ka shiga tsanani, to in ka ce ya Allah na shiga, zai ka fitar da ni, mala'iku a saman sai su bawan ka kaza bai gushe ba ana ɗago alkhairi ya shiga matsala yana roƙon ka fitar da shi, su ma su taya ka addu'a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To amma mu haka muke? A sai mutum bala'i ya taso shi ne sannan ya san Allah kawai. Sai ga an dawo malam wani ma kuma saboda yin wayo ko wai shi ba zai addu'a ba, ko in ce jahilci, ba zan ce renin wayo ba, wai sai dai ne malamai an ga mai addu'a da lama a samu a cikin addu'a, shi ba zai tashi addu'a roƙi Allah buƙatar shi ba. Ina fatan fahimta. Ko mun ƙazantarka ya kai ɗan uwa musulmi, ko mun ƙazantarka, karkare na kanka a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ka tashi ka roƙi Allah. Iyaka ka ɗan gyaggyara ne, falaysa jibi ka ɗan tuttuba, ka gyaggyara abubuwa, shikenan ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Na san duk ƙazantarka baka kai Iblis ba ko? To Iblis kuma ya roƙi Allah, Allah amsa mashi. Allah shi kyauta. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an: man sarra an yastajiba Allahu lahu da'ahu inda shada'i wal karɓi falyukthir min ad-da'i fi raha. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ce duk da ke so Allah ya amsa mai addu'a sa lokacin tsanani da lokacin damuwa da baƙin ciki, to yayi wata addu'a lokacin da ba yake wannan matsaloli din. Ina fatan fahimta. Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, Allah kai mana da kyau, Allah kana yi cikin lumana. To wanda ka shiga matsala fa kana cewa ya Allah kai mun kaza, shikenan kuma sai ga Allah amsa nan da nan. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi, kuma hadisi ne hasan. To wannan su ne ƙarshen fawaid da malam ya kawo a cikin wannan babi din, a wannan hadisi da makaranta. Allah amfani da mu abin da malam ya kawo. To sai mas'ala ta huɗu, al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu daga cikin masail na wannan hadisi din, fi ikhtilafi ahli ilmi fi salati al-khusufi, game da saɓanin malamai game da ita kanta sallar kusufi din. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, Imam Nawawi yake cewa anna salatal khusufi ruwiyat ala awjin kathira, sallar kusufi an rawaito ta fuskoki daban-daban. Zakara Muslim minha jumla, Muslim ya ambaci adadi da yawa, wa Abu Dawud ukhra, Abu Dawud ya ambaci waɗansu, wa ghayruhuma ukhra, wasu kuma sun wato wasu fuskokin daban. Wa ajma al ulama ala annaha sunna, amma dai abin da aka sani malamai sun ijma'i cewa salatul khusufi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kai matsayin farilla ba. Wa madhhabu Malikin wa Shafi wa Ahmad wa jumhur ulama annahu yusannu fi'luha fi jama'a. Mazhaba Imam Malik da Shafi da Ahmad da mafiyan malamai cewa an sunnanta yin wannan sallah a jama'a, salatul khusufi. Wa qala al iraqiyuna, mutanen Iraki, mutanen Abu Hanifa suka ce furada, sai dai kawai shi kadai. Kun fahimta? An sunnanta amma kawai shi kadai. Amma sauran malamai suka ce a haɗu a jam'i ne a yi. Za mu zo mu ji annabi har nau'in kiran sallah yakan sa a yi cewa as-salatu jami'a, a sanar da mutanen ma su tattara a yi wannan sallah din. To a wani kuma yanzu zai ce a yi ta a ware ne a yi shi ne daidai, bai da a yi a jam'i ba. Wannan kurakurai ne da zalla da ke faruwa ga malamai a cikin maganganunsu. Kuma Kamar da sha faɗa, galiban sukan yi ne ba tare da wasu zuciya ba. Munaza'a ce ta dalili take sa su sai ga mutum ya faɗa can wajen, alhali wajen kuma kuskure ne. Sai malam ya ce wa hujjatul jumhur al ahadith sahiha fi Muslim wa ghairihi. Hujja malamai mafi yawa shine cewa wannan hadisi makaranta da za mu karanta sauransu nan gaba, cewa ai a masallaci manzon Allah yayi wannan sallah din. To sannan malamai sun saɓani a game da siffarta. Kamar da muka ji a ruwan Nana Aisha, an yi raka'a guda biyu ne, amma ruku'u guda nawa? Guda nawa? Ruku'u nawa? Ku faɗa mu ji mana. Ko kun manta ne? Eh? Ban ji ba. Ruku'u nawa? Yawwa, ruku'u huɗu ko? Raka'a biyu, ruku'u guda huɗu. Ina fatan fahimta. Idan aka yi ruku'u aka ɗago, za a tsaya ƙara karatu, sannan a ƙara wani ruku'u, sannan a tafi sujuda. Ba ko za mu karanta ma a ruwayar Muslim ta ƙarshe na ƙarshen wannan babi ɗin cewa ai ana yi ruku'u, an ko cewa manzon Allah ya yi ruku'u guda shida. Ina fatan fahimta. Da wasu ruwayoyin kuma da suke cewa ruku'u ɗaya ma aka yi. Yawa kun fahimci wannan abu? To wannan kaifiya ɗin duk da aka roto shi da malamai ke cewa to an samu kaifiya, amma tattaunawa da malamai suka yi, ƙarshen result da aka samu shine sallar kusufi ne sau ɗaya manzon Allah yi. Idan da a ce manzon Allah ya salatul kusufi daban-daban daban a wurare daban-daban, to da sai a ce wannan yana ga cin mai ikhtilafu tanawwu, wani lokaci a wancan lokaci a wannan. Kun banci abun ko? Amma tun da sau ɗaya ne, dole ba makawa tarjihi za a kan matsalolin nan. Sai ma suka rinja da cewa waɗannan hadisi ke cikin Bukhari da Muslim da sauran tafai wanda suka zo da hanyoyi mafiya ƙarfi akan cewa guda ruku guda huɗu ne, to su ne tabbataccen ruwayoyi, su za haka siffa take. Ina fata mun fahimci wannan abun. Sai zama ba makawa kenan a wasu ƙarfin guda shidan nan, ko dai fassara ta masu ruwaya ko kuma kurakurai wajen kawo ruwaya ɗin, amma dai abu ne tabbata wannan guda huɗun ne. Da haka shine za a yi insha Allah ta'ala. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Sai al-mas'alatu khamisa, mas'ala ta biyar, fi ikhtilafi ahli al-ilmi fi salati al-khusuf fi awqat al-karaha. Kamar saɓanin malamai idan aka samu khusufi a daidai lokacin da aka karhanta ko aka haramta yin sallah, tunda mun cewa sallar musabiya ce ba farilla ce ba, ba ko lokacin da ba a sallar musabiya. Ga wani kenan lokacin da rana ta yi zawa, take tsakiyar rana, take tsakiyar sama ba ta yi zawali ba, kaga ba a sallar nafila a lokacin. Da lokacin mene? Bayan la'asar, daidai kuma musamman lokacin kusa fito lokacin da rana ta yi jaɗin za ta faɗi. Kun gano wannan karatun? Sai ka ce to idan aka samu lokacin, a lokacin aka samu wannan matsala fa ya za a yi kenan? Za a yi sallah ko ba za a yi sallah ba? Wasu ka ce fa ko ba za a yi sallah ba, tunda an hana yin sallah a daidai wannan lokaci ɗin. Kun mu ci abu? Wasu ka ce a kamar dai bayan la'asar, idan farkon la'asar ne, tunda mun tattauna da ku a nan wajen cewa ya halasta a yi sallar nafila bayan la'asar matuƙar rana ba ta yi wannan jan ba. Ina fatan fahimci wannan abun ko? Suka ce to za a yi a wani lokaci, amma in ta ja ne ba za a yi ba. Ƙarshe ma suka ce a to ita wannan sallah ta kusufi za a ɗauke ta ne a babin zawatul asbabi. Ma'ana ai ka shigo masallaci ko da lokacin da ba a sallah ka yi nafila ko tahiyatul masjidi, suka ce to ita ma irin wannan hukuncin za a bata, wanda a wajen a fahimta ta kuma wannan shi abin da ya fi dacewa, musamman shi kuma lokacin na kusufi din, wato galiban ɗan lokaci ne ƙuntacce wanda ba a biyan shi daga baya. Da haka abin da ya fi dacewa shine ko da lokacin karaha ne mutane su haɗu su yi wannan sallah ɗin ta kusufi insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To ga wannan magana ba ta da ƙarfi sosai ita ma, ikhtilafi ahli ilmi fi salati kusufi al-qamari. In kullu wannan hadisi makaranta yana bayani an salatu kusufi ne lokacin da rana ta zawali, ta kusufi. To idan kusufin na wata ne fa, tunda ba a kawo ga manzon Allah ya na wata ba ko, shine wani lokaci to shi ma dokokin sa ne ai, domin annabi ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayati la yankhasifani, to kaga hukuncin su ne kenan. Allah samu dace.
To sai na gaba, fi ikhtilafi al-mas'alatu sabi'a, fi ikhtilafi al-ilmi fi istihbab al-khutba lil khusufi, game da saɓanin malamai, shin an so a yi huɗuba in an gama sallar kusufi ko ba a son yin huɗuba? Ma'ana mun gama sallar kusufi sai aka gama, to liman zai tashi huɗuba ko ba zai yi ba? Idan zai huɗuba ɗin nan guda biyu zai kamar sallar Juma'a ko a'a guda ɗaya zai yi? Kun fahimta? Da waɗan karanta a wannan mujamar ke ce qala fil fatih, Ibn Hajar faɗa cikin Fathul Bari ce ukhtulifa fil khutbati fihi, malamai sun saɓani game da khutba a cikin wannan a sallar kusufi din. Fasahabba Shafi'i wa Ishaq wa akthar ashabil hadith. Imam Shafi'i da Ishaq da mafi yawan malaman hadisi ce mustahabbi ne a yi khutba bayan sallatul kusufi din. Qala Ibn Qudama, al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi shi kuma yake cewa lam yablughna an Ahmadin zalika. Mu ɗan mazhaba Hanbaliya wani karatu daga Imam na mazhaba bai zo mana akan haka ba, ai ko kar ai. Wa qala sahibul Hidaya min al-Hanafiyya, mai littafin al-Hidaya na fiƙin mazhabin Hanafiya shi kuma yake cewa laysa fil khusufi khutbatun, ba wata khutba a cikin salatul khusufi. Ina fatan fahimta, in ai kawai sai liman ya tashi, li'annahu lam yunqal, ya ce saboda ai ba a ruwaito yin khutba din a cikin sallar idi din ba. To kaga wannan ƙara ya sha karo da wancan hadisi makaranta. Malai ce wato uqiba bi anna al ahadith thabatat fi, sai aka ci gyaran wannan malamin cewa a hadisi fa sun tabbata cewa manzon Allah ya khutba, cewa ba a ruwaito wannan ba magana ba ce. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan fa shine karatu malam. Eh, kowa zai faɗa zai daidai ba daidai ba. Wa hiya zatu kasara, hadisan suna da yawa. Wal mashhuru inda al Malikiyya, abin da shahara a wajen Malikiyya, Allah khutbata laha, cewa ba za a yi khutba ban aka yi salatul kusufi, ana gamawa kawai sai dai in aka yi salama kowa ya watse. Ma anna Malika rawa hadal hadis, tare da shi Malik ya rawaito wannan hadisi din. Wa fi dhikrul khutba, a kuma hadisin da Malik ya rawaito akwai ambaton khutba. To kun ga fa ya kamata mu gane fa akwai Malikiya akwai Malik fa, akwai Malikiya akwai wani kuma akwai Malik. Ina fatan fahimta, ba dukkan abin da ke cikin Malikiya ne ba Maliki faɗa ba fa. Ina fatan fahimci wannan abin. Wani abin Malik zai faɗa zai tafi a kan shi zahiri gani a littafin shi na Muwaɗɗa ɗin, amma kuma za ga cewa su kuma a mazhabin an kasu gida-gida. In yi san da aka wani ma ya ce maka wai sai kai mazhaba Malikiya ko mazhaba kaza ba, a mazhaba ɗaya ba za ka fatawa kaza, to ne za ka kenan a ciki. Shi ne aka rutsa su kuma sai ce to dole ka ɗauka yi daidai. To shi ko Malik ya ce gaskiya ƙwara ɗaya ce ba ta zama ta'addudi a ce kaza daidai kaza daidai kaza daidai gaba ɗaya. Allah ne shi kyauta. To Malik yake cewa ya rawaito a cikin littafin ga khutba, amma a Malikiya an ce babu wannan khutba ɗin. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Da haka wannan magana ta mazhabin Malikiya kuskure ce. Sai ce wa ajaba ba'dhum bi annahu lam yaqsid laha khutbatan bi khususiya, sai wani cikin ƴan Malikiya din zai ce ai da aka samu manzon Allah yayi khutba din, ai bai nufi yin khutba din ba, kawai dai incidentally, wato kwatsam ne abin ya faru, kawai manzon Allah wannan bayanin ba khutba yake nufin yi ba. Sai ka ji fa wannan ai hukunci ne akan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tahakkum ne. Wai innahu lam yaqsidha, manzon Allah bai nufin yin khutba din ba. Kun fahimta? Wa inna ma arada an yubayyana lahum radd ala man yataqidu anna al-khusufa li mautin li ba'd an-nasi, anna al-khusufa li mauti ba'd min an-nasi, cewa annabi ya nufin ne kawai raddi ga tunanin mutane da aƙidar cewa wai in aka samu kusufi wato ya fani sakamakon mutuwar wani cikin mutane. To shi ya sunan wannan abin, to wannan bayan da wa'azin da aka yi sunan shi a larabce da sunan shi ba. Ina fatan fahimta. Sai ya ce wato qima bima fil ahadith sahiha min at-tasir bil khutba, an ci gyaran su da abin da ke cikin hadisai ingantattu na karar cewa an ambacewa khutba manzon Allah yayi. Wa hikayatu shara'iha, kuma a hadisin ai an hikaito wato sharuɗai na yin khutba Duk da malam ba sharɗai kamata ya ce ba, kamata ya ce siffofi, ko da ke yana magana a Shafi'iya ne, su kuma suna ganin wani abubuwan sharuɗa ne na yin huɗuba. Me sharuɗan? Shine min alhamdi was sana'i wal mau'iza wa ghairi zalika. Akwai godiya ga Allah da jinjina ga Allah da wa'azi da wasu abubuwa makamantan haka din. Domin sun ce a ƙa'ida na huɗuba sai ta ƙunshi waɗannan abubuwa ɗin. Amma malamai sun ga cewa bai kamata ce shara'i na huɗuba ba, don abin da nuna cewa shara'i ne, sai dai daga cikin siffa na huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata mutane su kiyaye. Wa ghairi zalika ma tadammanatu ahadith, da wani abubuwa da hadisan suka kunsa. Falam yaktasir ala ilam bi sababi khusufi. Ai manzon Allah bai taƙaita akan sanar da mutane sanadiyar kusufi din ba. A'a, wal asl mashru'atu ittiba, kuma asali shine abu shiri abu manzon Allah ka abin da yake. Wal khasa'is la tathbutu illa bi dalilin. Yace a ce kaza khususiyya ne ba ya tabbata sai an tabbatar da dalili. Jama'a, ina fatan kun fahimci wannan abu. Don haka idan an samu dama in liman yayi sallar kusufi, to abin da ake so shine a yi huɗuba. Ba za a waiwayi wannan magana cewa ai Imam Malik ga abin da ya faɗa ba. A to kamar da faɗa, mu ba 'yan Malikiya ba ne, ina fatan fahimta. Eh, mu ba 'yan Malikiya ba ne, musamman mu 'yan makarantar Darul Hadisi Salafiya. Dawa mun ga mun ce mu za mu bi Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ce a ba mu isa ba, ya zo mai zuban ban ƙwarya akan duk abin da ya ga muna yi na addini. Za mu kawo mai dalili min kitabi aw sunna as-sahiha insha Allah ta'ala. In shi kuma ya ga wannan bai gamsu ba, dole sai ya ɗauki mai Izziya ko mai Ahalari ya je ta yi. Amma mu manzo Allah ya gamsar da mu, amma muna istida, muna haskakuwa da maganin malaman fiqhu da dukkan ma fiqhu, duka malaman fiqhu, Malikiya, Hanbaliya, da duka muna haskakuwa daga wannan abu. Ina fata mun fahimci wannan abu. Bil munasaba kan wannan abun, aka samu wani mutum yana ƙarya, mutane sun ta kira kwanaki, malam kajin ai wannan abun wani mutum ne ko Burhani ko Butan sunan shi ne, wani dan Izala Jos. Mene? Kar ku ce mai malam, wannan ba malami ba ne, wannan fasiki ne. Za ku mamakin na kausasa magana, fasiki ne, domin zunzurutun maƙaryaci ne, zunzurutun maƙaryaci malam. Amma fa kar ku yi mamakin ƙaryar da yi malam Awwal Albani Zaria fa, kar ku yi mamakin wannan ƙarya fa. Mu dai mu ne ɗaliban malam Albani, alhamdulillah rabbil alamin. In ni bana nan, malam shi in malam Jibril na nan, malam shi dole a gaban waye cikin a ce. To ina jin wani sikir taro suke su ko daga shi zai gaya masu wai malam Albani ya ce wai ƙuruciya ta sa yake faɗa da fiqhu. Ina fatan mutum wai Albani, mu a ina aka taɓa jin mun faɗa da fiqhu jama'a? Tun da muke a rayuwar ba mu taɓa faɗa da fiqhu ba. A yanzu haka a makarantar nan, a yanzu haka ana karantar da fiqhu Malikiya. A yanzu haka ake ciki. Malam ya rasu yana ana karatun littafin fiqhu Malikiya. Kai ban ga ku tun da muke da malam fa, tun 1990 da muke tare da malam, a lokacin da ni na shiga makarantar malam ɗin lokacin 1990 ana muciya, na je na tarar da ana karatun ko dai Izziya ko Ishimawi, cikin ɗayan guda biyu, na tarar da wani littafin a gaban shi ana karantarwa tun a wancan lokacin. Da haka ba wai rana ɗaya ne malam ya duka ya ce ya daina, bari ya sa littafin ba dan ya yarda da mutane. Ko dama ko san malam biyin abu dan yarda da wani. Ina fatan fahimci wannan. Wai to saboda ƙarya wai malam ya janye ne, wai yanzu hankali ya zo masa. Shekara shi wannan ya kai sa'an malam Albani ne ma shi ne wannan magana? Ya ma kai sa'an Albani shi wannan albuhutan ɗin? Bai kai warin shi ko da a shekaru ba. Wannan mutum ko yanzu malam Albani da rasuwarsa yau shekara nawa? Ya mutu yana da 54, nawa kenan ka haɗa? 63. Wannan mutum zai shekara 63 ne? To in ka kaddara shekara 63, ya ce ya isa ce da malam Albani yaro? Ina fatan fahimta. Amma kamar da Allah ya kan dattijan arziki malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ƙara tsare mana shi, Allah ƙara wa rashin lafiya da albarka, Allah mai tsawon kwana, ya kare shi masharanta da mahasada da makiya da ƴan kunji-kunji, kamar da ya faɗa ƴan gargajiya, ƴan gargajiya ne. Saboda mene? Saboda yana so ya kafa wasu aƙidunsa ko kuma wasu fatoyi nashi, sai kai wa malam, sai kai wa mamaci ƙarya, Don zaka kafa manufofinka sai kai maki ƙarya? To wai malam yanzu wai ya ce wa Malam Sani Umar, ai dama duk wannan abin da yake yi na suka fiqihu da kuma sallah ƙarfe 9, wai duk ƙuruciya ce, amma da yanzu shekaru suka zo, yanzu hankali ya zo masu, yanzu sun gane ashe karatu ma da ilimi yana cikin fiqihu. Haka har da wani haka da hannu, wai yana cikin fiqihun ne ma. Yanzu ya daina faɗa da fiqihu na karantar da shi. Allah ya tsine maƙaryaci. Ina fatan fahimta. Wannan zunzurutun ƙarya ce. Har gab da rasuwar Malam Albani abin da yake ce mana ma, wasu ma suna ta mamaki har yanzu cewa shi duk abin da ya karanta har yau bai taɓa stepping down akan wannan magana ba, har yau da rana, har lokacin da yake mana wannan magana gab da rasuwar shi. Ya ce alhamdulillah, ba alfahari nake ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi ne zai ba mutane labarin wannan abu. To amma alhamdulillah Albani ya zama na kowa da kowa. Na gana ta yin ko wasu kasa sai ana bashi ba suna zama amsa a gare shi. Ina fata an fahimci wannan abu. Eh, Albani ya zama gol yanzu. In ka taba shi kawai shikenan. Za ka ji maganganu za su biyo baya akan wannan lamari. Wato na cewa waɗannan mutane 'yan gargajiya, kamar da malam ya samu suna, mu wace 'yan gargajiya. Ina mamakin da kai ƙungiyar Izala ma ta ida da wannan fasikin mutum ya zo shi wai malami a cikinsu, wai har ma muƙaddamu a cikinsu. Wannan fasiki ne, maƙaryaci ko fasiki ne. Haka yau annabi ƙarya akan mas'alar jilsatul istiraha. Wai annabi bai ji istiraha ba sai da ya tsufa. Ina fatan fahimta. Wai annabi ya je yaƙin Badar ne ko ina ne wani yaƙi wai aka je. Wai ko an bugi annabin, to wai da annabi zai tashi ya taso zai miƙe zai sallah ne, ya yi sujuda, ya miƙe zai tashi, wai sai ƙashi sai ce ƙurƙuƙuƙuƙus, wai sai da ya zauna. Inna lillahi. To yanzu nan ba ƙarya manzon Allah ba? A ina ya taɓa ganin wannan karatun cewa annabi ya je jihadi ya sha wahala, ya zo ya miƙe ƙashi ya ce ƙurƙuƙuƙus sai zauna? Ina fata an fahimci wannan abun. Irin fahimta wa annabi wannan ƙarya fa haka yake wa malam Albani wannan ƙarya fa. Duk sahabban annabi ba da wata wannan magana, sai shi kaɗai ya gano wannan karatun. Ko ina ya gani oho. Ina fata an fahimta. Fa mutane su mana uzuri. Wallahi ba komai muke so sai mun sa baki ba. Wannan ƙarya ce ta yi buhuta nan ƙara kuma kowa ya gane ta. Amma abin da muke ce ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ai gyara cikin lamarin nan. Irin waɗannan mutanen su aje su a gefe kawai. Don ba abin da suke a cikin ƙungiyar in ban da shar ɓanna da suke yaɗawa a ciki. Don duk wanda ya ji wannan magana, da babba da yaro da ahli sunna ba ya san ƙarya ce ake, kuma za a ce ga irin malaman nasa nan maƙaryata. Ina fatan fahimci wannan abun. A ce malami ya zama maƙaryaci ƙarara, ina ma irin SC baran nan ce wanda ba kowa zai gane ba, amma ƙarar ƙarya. Ina fatan fahimci wannan abun. To mutane su fahimci cewa ba komai ne mu muke cewa sai mun ma sa baki ko mai da martani akai ba, sai abin da muka yana da illa. Shi ma wannan mun gane yana da wata illa da mutane kamata su gane shi. Wallahi ni dai wannan ko sallah shiga ba zan bi shi ba. Ko sallah shiga ba zan bi shi ba, don wannan ban san irin addinin da yake yi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Idan ta ƙure ba wani masallaci gaba ɗaya, amma in dai wani masallaci to ba zan bi wannan sallah ba. Allah shi kyauta. Yawan fahimci wannan abun ko? So mu abin da muke cewa shine, abin da muka yi alƙawari za mu yi shine za mu bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata nagari. Abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dace da ta mazhaba ko bai dace da mazhaba ba, ya dace mazhaba ga bai dace ba, a'a, in dai ya tabbata sunnan manzon Allah, ya tabbata a shirye magabata, a shirye manzon Allah, mu za mu yi wannan abu. Ba mu lazimta kanmu sai mun wata malikiya ba. Kuma akan wannan muke kiran duniya gaba ɗaya cewa a rungumi alkitabu wa sunna ala fahmi salafil umma, a riƙe Qur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na gari, abota da abota akan haka shirye manzon Allah ta isa. Kamar da kullum muke faɗa da larabci cewa wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafi alkhairin shiriya in ma akwai alkhairin a waje to ta manzon Allah take gaba. Ina fata an fahimci wannan abu.
Dole abin da makaranta ko wani shine abin da ka fahimta game da sallar kusufi na a daidai wannan hadisi insha Allah ta'ala. Kuma muna wannan magana lokaci ya ƙure, Allah da sai Allah kai mu gobe kenan ko sai mu tashi daga nan muka tsaya. Abin da faɗa dai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. Saifullahi, yau ina ka shiga ne? Ko?